La haula wala quwwata illa billahi bakwai. Allah kai mana gafara. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta kyau. Allah ka biya mana bukatun mu duniya da lahira. Wannan makaranta Allah ya kara mata daraja da ɗaukaka. Allah ya tsare mana ita, Allah ya kiyaye mana ita don alfarma Annabi Muhammad. Ɗan uwa da suke ta hidima a wannan waje, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya faranta musu, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Waɗanda Allah yake wa gafara a wannan darare, Allah ya sa muna cikinsu. Allah kai mana gafara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah kai mana gafara. Na'am. To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna tawassuli da ayyukanmu masu albarka waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa. Allah ya sa su zame mana alkhairi duniyarmu da lahiranmu don albarka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل من الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الفاتح الخاتم، وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. To, wannan sura ta tara abubuwa da yawa, hikimomi, abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ya isa ya yi waɗannan abubuwa, kuma ba wanda ya sai tarayya da Allah cikin ayyukansa, kuma tana karantar da tauhidi tsantsa, kuma tana bayyana hukunce-hukunce tsantsa dalla-dalla, yadda za ka gane a wannan abu kaza ya wajaba ka bi shi za ka samu tsira, wannan abu kaza ka kauce masa ko ka hallaka, abu kaza idan ka yi Allah Tabaraka wa ta'ala yana tare da kai, abu kaza idan baka yi ba zai zame maka matsala. Sai Allah ya ce ha mim. Wannan harfa guda biyu da yawa malamai sukan ce Allah ne ya san abin da yake nufi da su. Tanzilul kitab, shi wannan alqur'ani, wato Allah ne aiko mala'ika Jibrilu alaihi salam zuwa ga Annabi Muhammad, kamar yadda yake aiko shi ga annabawa. To wannan Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da wannan alqur'ani zuwa wajen farin jakada. Minar Rahman rahimi, daga Ubangiji ne mai rahama mai jin ƙai. In ka yi imani, to wannan imanin zai ma amfani ranar da dukiya ba ta amfani ko ‘ya'ya. Yau la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar da dukiya ba ta amfani ko ‘ya'ya, sai wanda ya zo gaban Allah da kyakkyawar zuciya. Rahim, Allah mai jin ƙai. A nan duniya zai iya baka komai, ka yi saɓo ya baka, ka ci mutuncin mutane ya baka, ka yi abin da ranka ga dama ya baka, amma ba kiyama a sai wanda ya zo da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Na'am.
كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم
يعلمون. Kitabun, wannan littafi alqur'ani ne, Ya haɗa komai da komai, duk abin da ya zama halas da wanda ya zama haram ya gaya ma, da labarai na da, don ka zama natsatse, ka zama mai hankali, ka samu nutsuwa, ka yi ibada. An gaya maka labaran mutanen da, wa Ƙaruna wa Fir'auna wa Haman, duk an gama da su, sai labari. To kai ma in baka ba Allah ba, in an kwana biyu sai labari. Wannan littafi fussilat ayatu qur'anan arabiyya, littafi ne balarabe. Abinda zai baka sha'awa, duk inda ka shiga a duniya, kowane irin yare mutum yake yi, ka shiga masallacin garin ya ce Allahu akbar, sai ka ji ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Da larabci zai magana. To shi wannan littafi balarabe ne, shi wanda ya aka aiko wa balarabe, su waɗanda ake wa'azin a lokacin larabawa. Amma kuma sai Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadira. Allah ya ce ba mu aiko ka ba sai duk duniya gaba ɗaya ga mutane. Kaga manzo Allah annabin kowane yare ne, tunda yayi wa aljanu wa'azi. Qul uhiya ilayya ko annahu istamami nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan yahdi ila rushdi. Aljanu ma annabi ya musu wa'azi, sun ji kuma sun gaya mutanensu. Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗauki Najeriya, ɗauki Bahaushe, ai ba da Hausa aka sauka da Qur'ani ba. Ɗauki Bafulatani, ɗauki Babarbare, ɗauki Tibi, ɗauki Bayarabe, ɗauki Ibo, ɗauki Kilba, ɗauki Alagun, ɗauki Jukun, kai ga sunan yare wajen 300 ne a Najeriya. Amma duk musulmin wannan yare in yi tayi zai sallah, da larabci zai sallah. Ko baya jin larabcin, ya iya fatiha, ya iya sura. To shi da nake cewa ƙur'ani ne arabiyin balarabe, tabbar magana balarabe. So larabawa, manzo Allah balarabe, alƙur'ani larabci, harshen 'yan aljanna larabci. Wani abin mamaki, wani almajiri da na ji yana fankama wai shi ya iya turanci, sai na ce ayya, ai kamata ya ka ce ka iya larabci. Ai yanzu musulmi duk inda yake a duniya, a ce baka iya larabci ba shine ka ji kunya. Amma dan ka turanci, ai ba yaren Annabi Isa ba ne, ba na turawa ba ne, ba yaren Annabi Isa ba ne, nasa daban. A'a, kai alfahari da larabci, harshen manzon Allah. Amma na gabi ganin Mr. Chairman sa wane ne wane ne sa, a wannan daban. A'a, kowane yare inda hali ka koya, amma ka yi alfahari da yaren Alƙur'ani. Wannan shi ko huɗu ba ka tashi da me za ka yi? Sai ka karanta alhamdulillahi alladhi ala bi izzatihi fawqa albariya wa rafa'a bi qudratihi samawa, sannan ka shiga yarenka, ko Yarbanci ko Ibo ko Hausa, kuma ka ja ayi Qur'ani, sannan ka ci gaba. Dan ai kun ga da larabcin ake kawai, sai kasance mafi yawa wanda suke sauraro a masallacin wani baya jin larabci. Sai malamai suka yi shawara, to ai ya kamata a dinga sirkawa, idan liman yana huduba ba a sanin me yake faɗa, to liman ya yi magana da harshen waɗanda yake wa huduba, ya ja ayi ƙur'ani, ya ja hadisin manzon Allah, to kuma ya yi Hausa. Idan ya yi Hausa, to wanda suke jin Hausar ba sa jin larabci za su gane mai huɗuba ta gaya musu. Kuma na son kai huɗuba gajera, ba a son kai huɗuba doguwa har mutane ma ba su gane cewa me kake faɗa ba. Kai gajera yadda za su iya kama wasu abubuwa guda biyu ko uku. In kuma za ka yi sallah, ka ja sura gajera ba mai tsawo ba, saboda Akwai marar lafiya, akwai mai ciwon kafa, akwai mai ciwon fitsari, akwai tsoho, akwai mai kaza. In za ka yi sallah kai kadai, ja sura doguwa. In za ka yi cikin jama'a, ba fa mutanen kamar kai suke ba, sai ka sauƙaƙa mutane. An kawo ƙarar wani sahabi wajen manzo Allah, yana jan su da dogayen surori. Annabi ya kira shi ya marfada, ita ka dinga yi da surori ƙanana. Annabi da kansa ya ce ina so in tsawaita wajen sallah, sai in dinga jin kukan yara a wajen iyayensu, sai in takaita saboda tausayi. To yanzu wai mutum ya kama huɗu ba har sai an gaji, wani ya kama sura doguwa tun mutane suna tsaye, sai suna ƙoƙari suna gyara tsayuwar. Ka matsa musu kuma ka matsawa kanka. Addinin Allah mai sauƙi ne, ba a kuntatawa cikinsa. To Allah ya sauka da Qur'ani balarabe, amma gawa da qaumin ya'lamun, ga mutane waɗanda suka san a lallabe-lallaben ayoyin nan, a yi kaza, a bar kaza, dalilai bisa kaɗaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Mai ya ce?
بشيرا ونذيرا فأعرض أكثرهم فهم لا
Yasma'un. Bashiran, shi alƙur'anin nan da annabi ya zo da shi, shi kansa annabi bashiran ne, mai bishara ne ga aljanna ga wanda ya imani. To shi wannan alƙur'ani mubashiran lil mu'minina, mai bishara ne ga muminai, bi jannatin na'im, da aljanna ma'abuciyar ni'ima. Allah ka datar da mu. Kuma ya ce mai wani ziran, mai tsoratarwa, mai gargaɗi da kafiri na bil azabi, da kafirai bi azabin lahi, da azabar Allah. Azabar kuma mai raɗaɗi ita ce azabar wuta jahannama. Idan ka zauna wajen ƙur'ani, inda za ka yi shiru, idan akwai tambaya a zuciyarka, kafin a jima ka ji amsarta. In akwai wani abu da ya ɗan ma shiga ma duhu, kana bin alƙur'ani a hankali, kafin a jima ka samu amsa. To alƙur'ani bashiran wa nadhiran, mai bishara ne da gidan aljanna, mai bishara ne da yardar Allah, mai tsoratarwa ne ga azabar Allah. Ku bar kaza, Allah zai muku azaba. Ku bar kaza, Allah zai fushi. Fa aka sarrafa sai mafi yawa daga cikin waɗanda suke kangararru, fahim la yasma'un, suka kau da kai, ba su ji alƙur'anin ba, saboda kunnen su kamar an sa musu darma, an toshe. Ai ga kunnen amma ba mai ji ba ne, ga idan amma ba mai ganin gaskiya ba ne, ga zuciyar amma ta riga ta yi datti. Kalla bal rana ala qulubihim, zuciyar ta yi datti. A ita zuciya idan ta yi datti, maganin wanke ta sai ambaton Allah, sai la ilaha illallah. Kamar da bakinka in yi datti, ka samo buruki da mai ka matsa, ko ka ɗauko asuwaki kana gogawa, kana gogawa, kana gogawa, a tabarakallah, in an jima sai ka ji bakinka yayi kyau. To zuciya, shi yasa annabi ya ce akwai wata tsoka a cikin zuciya, idan ta gyaru jiki ya gyaru, idan ta ɓaci jiki ya ɓaci. Annabi ya ce ita ce zuciya. Wani bawan Allah ya ce a yanka masa akuya, a kawo masa nama mafi daɗi. Almajiransa ya je yanko zuciya ya kawo ma. An daɗe sai ce a yanka wata akuya, a kamun nama mafi muni, sai ya kawo ma zuciya. Ya ce, yaran nan na ce ka kamun nama mai daɗi ka zuciya, na ce ka nama mummuna ka zuciya. Ya ce ai in wannan ta yi kyau jiki ya yi kyau, in ta ɓaci jiki ma ya ɓaci. Ai ɓacin jikin ne ba a so. Ita ce za ta gaya ma Ka haɗa Allah da abokin tarayya. Kai, wannan mace kyakkyawa ce, kai, wannan kaza mai kyau ne, amma bai da kyau ba, sai ta gaya maka. In kuma ta yi kyau, qad aflaha man zakkaha wa qad khaba mai qad aflaha man zakkaha, wanda ya wanke zuciya ta tsarkaka, kai, yayi sa'a, sai aljanna. Wa qad khaba man dassaha, wanda ya sa ta tai datti, tai duhu, abu ya ɓaci. Allah kiyaye mu. Na'am.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا
عاملون. Wa qalu, shakiyan Makka suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce qulubana fi akinnatin mimma tad'una ilayhi, zuciyar nan ta Muhammadu ta riga ta toshe, duk abin da kake gaya mana ba zai shiga ba. Wa fi azanina waqarun, kunnuwanmu kuma a toshe suke. Wannan ba kiri-kiri suke gaya wa Annabi, ba wai labari ake zuwa a gaya wa Annabi ba, a'a, kiri-kiri suke gaya wa Annabi. Malam, mu gode wa Allah, su sun ga annabin kiri-kiri amma ganin bai musu amfani ba. Mu kuma gashi ba mu gan shi ba, abin ya zame mana albarka. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bishara, yana magana da sahabbansa, ya ce ‘yan uwana da za su zo bayana. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, awalasna ikhwanuka, mu ba ‘yan uwanka ba ne? Annabi ya ce ku sahabbaina ne, ‘yan uwana da za su zo bayana ba su ganni ba, labari na suke ji, ɗayansu zai ciyar da dukiyarsa kaf don ya ganni. Da zai ciyar da dukiyarsa gaba ɗaya domin ya gani da ya bayar. Su ne ‘yan uwana. Muna ciki, insha Allah. Yanzu wani da zai ba da duk abin da ya mallaka ya ga manzo Allah, wallahi zai. Ya san gobe in ne ma zai samu, kuma ya san albarkacin Annabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama zai samu. To ƴan uwa masallata, mu yi ƙoƙari. Ƴan uwa masallata, mu yi ƙoƙari. Wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo muku da shi, ku karɓa. Abinda Annabi ya hana ku, ku hannu. Sai ka huta, ka je lahira garau. Allah ka arzuta mu da soyayyar manzon Allah. Na'am.
قل إن
Na'am. Wa min bainana wa bainaka hijabun. Suka ƙara gaya wa Annabi, tsakaninmu da kai Muhammadu akwai rufi. Ka je can kai abin da za ka yi, mu abin da za mu yi. Fa amal innana amiluna. Ka je kai aikinka yadda ka ce an aiko ka, mu ma za mu yi aikin da muka samu iyayenmu suna yi. To, ka ji rigima. Fa amal innana amiluna. Yi aikinka Muhammadu, mu kuma za mu yi namu. Kaga ba su ba da gaskiya ba. Da Allah ya uwa, in an yi magana an ce Annabi Muhammad, amma ku dinga lura, yanzu ana ta rigima malam akan maganar hadisan Annabi Muhammad. To, ni ba malamin hadisi ba ne, na Alƙur'anin ma iya abin da na sani nake karantawa, amma da kunya malamai wanda ya ansa dokta ko ya ansa profesa zai tsaya ya yi rigima da malami ɗan uwansa. A'a, sai dai a ƙari juna. Idan ka ji ana rigima, to ɗaya jahili ne, ɗaya malami. Hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamuna? Da wanda ya sani da wanda bai sani ba sa zama daidai? Am hal tastawi dhulumatu wan nur? Ko ko da duhu da haske sa zama daidai?
Duhu kafirci, jahilci, haske imani, mumini. Ba zai yiwu ba. A daure, malaman nan da kuke ta rigima a wayar hannu, ku dubi Allah. Ba malamai ne kadai suke sauraron ku ba, akwai irin mujahilai wanda akwai abin da ba mu sani ba. Wani abin da yake da buƙata, ya za ka koya mai yadda ake tsarki, ya za ka koya masa yadda ake sallah. Yanzu ba kowa ya san idan kana sallah mai raka'a huɗu, ka yi raka'a biyu ka yi tahiya, ka yi raka'a ta huɗu ka yi tahiya, sai ka manta, sai ka miƙe, sai ka kama kai sana subhanallahi subhanallahi, sai ka dawo. Me ka yi? Ka yi ƙari. Me za ka yi? Sai ka yi sujada mai ba'adi saboda ka ƙara. A sallah kake mai raka, ta faru ga Annabi Muhammad, ya yi sallah mai huɗu, ba za Allah ya sallama, sahabbai kwarjinin manzan Allah, kuma yana yiwa ko an rage sallar, suka yi shiru. Sai wani zile daini ya ce, ya Rasulullahi, an rage sallar ne ko ka manta? Ya ce ba a rage ba kuma ban manta ba. Sai annabi yoyo sai ce abin da zile dai ne ya faɗa gaskiya ne? Ce ya Rasulullahi, ai ba a cika ta ba. Sai annabi ya tashi sai ya cika. Saboda haka sai ya yi ba'adi ko ya kabali. Duk malamai suna ta maganan kabalin ko ba'adin, ijtihadi ne na malamai. Ishe ina mantuwa, ina manta ku tuna mu. A'a, ba mantuwar yayi ba, a'a, an koya mana ne ta kansa. Idan irin haka ta same mu, yaya za mu gyara? Ina fatan mutane suna ganewa. In irin haka ta same mu, ka zo za ka yi sallah, Allahu akbar, a sallar magariba ce, sai ka karanta fatiyar ka har sura a ɓoye, sai da kai ruku, sai ka ce ai a ɓoye ake karatun nan, na yi ni kuma ai a fili ake raya ɓoye, ka yi ragi. Lokacin da ka gama sallar sai ka yi sujjada biyu kafin ka yi sallama saboda ka yi ragi. A'a, sallar ake yi, sai ka ƙara farkaratu a fili, ka yi ƙari. Lokacin da ka gama ka yi sallama, sai ka yi mata ba'adi, ka yi sujjada, ka dawo ka zauna, ka yi sujjada, ka dawo ka zauna. Wannan muke so a koya mana. A'a, fitsari, akwai fitsarin yaro daban, akwai fitsarin mai shekaru, akwai fitsarin wanda ya girma, akwai fitsarin marar lafiya. Fitsarin mata yana da bambanci da fitsarin maza. Wani idan ya yi fitsarin in ya tashi, da zai taka ɗaya biyu sai ya ji wani ya biyo baya, ya sauka a wandonsa ko a cinyarsa. To kaga kai an fara gwada ma ka fara samun matsala. Duk lokacin da kai bawali, ka tsaya ka tabbatar da ya ɗige, ka ɗan yi yunƙuri ma domin wanda zai ɗan biyo baya ya sake fitowa, sannan ka yi tsarki, sannan ka je ka yi sallah. Kaga ba za ka yi alwala ba tsarki ba, ba za ka yi sallah ba babu alwala. Wannan shi ne yake gabanmu. Yaya za ka yi? Yaya za ka yi? Ka zo ka samu liman yana sallah mai raka'a huɗu, sallar la'asar ce, sai ka samu liman ya yi raka'a ɗaya, ka samu uku, ya zauna ka samu tahiya ɗaya, ya kuma zama a waccan tahiya biyu, za ka rama raka'a ɗaya, kai kana da tahiya uku. A'a, liman ne ya yi sallah mai raka'a huɗu, ya yi uku, sai ka shigo masallaci, Ya yi raka'a uku saura ɗaya, sai kai kabbara Allahu akbar, sai ka bi shi, sai aka yi sallama. Ya za ka yi? Kaga sai ka miƙe, ba sai ka ce Allahu akbar ba. Wannan kabara ta farko ta wadatar da kai. Sai ka kawo Fatiha da sura, kai ruku'u, kai sujjada, ka zauna, ka haɗa ta liman da wadda ka samu da wadda ka yi, ka yi biyu. Ka miƙe ka kawo Fatiha da sura, ka kawo ta ƙarshe Fatiha babu sura. Ka haɗa waccan, ka haɗa waccan, wannan ta farko, waccan ta koma ƙarshe ga wannan. Allah ya kai mu gobe lafiya in zo mu warware mana waɗannan abubuwa na akan sallah. To wannan muke da buƙata, amma ka zo kana gaya wa mutane abin da ba su sani ba, karatunsu bai kai gurin ba. A'a, koya musu daidai gwargwado. Ba a ganin yara 'yan makarantar islamiyya, sai ga irin yadda ake koya musu karatu. An haifi Annabi ranar daren Litinin, mahaifiyarsa Aminatu, mahaifinsa Abdullahi, kakansa Abdulmudallabi. Yana yi a hankali an ƙara koya musu ƙaunar Annabi Muhammadu. Ko maulidin ma da muke yi, waɗansu suna kushewa. Ai yara muke so mu jawo su, mu cusa musu ƙaunar Manzon Allah. Duk inda ka ji mai suna Aminatu, to sunan mahaifiyar Manzon Allah ne aka ɗauka. Abdullahi da yawa, amma Abdullahi na zamanin Manzon Allah sunan mahaifin Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama. Halimatu Sadiya, ka san wata Halima da Halimar unguwa kuma albarkar Halimatu Sadiya ta samu. Ai da Halima sunanta kafin ta zo Makka ta ɗauki renon Annabi. A lokacin da aka ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ɗauke shi, ta ba shi nono, ya karɓa ya sha, ta taho da shi garinta, sai ta zama Halimatu Sa'adiyya mai arziki. In ka je Madina, kabarinta na can kusa da Sayyidina Usman. Mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wasalam, albarkar Annabi Musa Allah ya mata wahayi, amma wahayin ba na annabta ba, na ilhama, na ilhama cewa in ki shayar da ɗanki, fa iza khifti, in kika ji tsoro, fa alqihi fil yami, jefa shi a ruwa, wala ta khafi wala ta hazani. Wannan wahayi ne Allah ya wa mahaifiyar Annabi Musa, amma ba annabiya ba ce. Inna radduhu ilayki, Allah ce zan da miki da shi, wa ja'iluhu min al-mursalin, kuma sai daga cikin annabawa. Sayyidina Hadur alaihi salatu wasalam, na muku magana sa kwanaki. Sayyidina Halliru ko Haruna ke mu Halliru muke cewa ko, amma Hidir sunansa kenan. Mu daina alfahari da gadara da ilimi. Abinda Allah ya baka, ka sunkui da kai, ka yi ladabi, sai ilimin ya ƙara albarka, sai ilimin ya ƙara alkhairi, sai ilimin ya ƙara albarka. Ƙanƙani za ka samu, sai Allah ya sa masa albarka. Sai ka sami ilimi mai yawa, sai ka zama ɗan ba'ura, ilimin ya kai ka wuta. Annabi Musa alaihi salam, ku duba ku ga, wa kallama Allah Musa takalima. Allah ya yi magana da Annabi Musa babu tafinta. Ba mala'ika ne ya zo yake ina gaya ba, a Allah ne ya ce, ya Musa, inni ana rabbuka fa khala'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa. Musa, ni ne Ubangijinka. Ba taɓa yin wannan ba a bayan ƙasa. Wa kallama Allah Musa takalima. Dutsen Sinai, dutsen Ɗori Sina, ina nan a Masar. Ya zo wucewa, Allah ya ce shirye takalminka, kana kwari mai tsarki. Wa ana khatartuka, ni na zaɓe ka Musa, ba shawara aka bani ba.
Fastami lima yuha, ka kasa kunne abin da zan aiko maka. Innani ana Allah, ni ne Allah. La ilaha illa, ba za ku karasa ba? La ilaha illa ana fa'budni wa aqim salati me. Ka tsaye da sallah, ka ambace ni, ni Allah Musa. Amma abin mamaki, Annabi Musa yana nasiha, sai wani ya tambaya Musa, waye mafi sani? Ya tambaya ta ilimi, sai ya ce ni. Sai ya nuna kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala don ya nuna masa, ya kuma nuna ma duniya duk inda mai ilimi ya kai akwai wanda ya fi shi. Sai Allah ya ce, Musa, yaya baka mai da ilimi guri na baka ce wallahu a'lamu? Kamar Annabi Musa ya ce, ina da wani bawa amma jama'al Bahraini, tsakanin kogin Paris da Rome, sunansa Hidiru, ka je za ka samu karuwa. In ba Allah ne ya gaya mana ba, yaya Annabi Musa zai koma almajirin wali? Annabi Musa mai magana da Ubangiji ya koma almajirin wali? In ma an ce haɗarin annabi ne, ai bai kai matsayin Annabi Musa ba a gurin Allah. To Ubangiji, a ina wannan bawa naka yake? Yi ce yana majmal Bahrain. Annabi Musa alayhi salam ya ɗauki jaka, ya ɗau guzurin kifinsa, ya kirawo almajirinsa Yushau ɗan Nun. Shi kuma Yushau shi ma annabi ne. Kaga a lokaci guda annabawa uku, ga Annabi Yushau, ga Annabi Haruna, ga Annabi Musa. Amma manzo Allah sai ya zama shine khataman nabiyina, ba wani annabi bayansa. Annabi Musa ya taho yana bin gefen teku, yana tafiya, yana tafiya, suka sha wahalar tafiya. Sun zauna suna ɗan hutawa, dama ya sa kifi a cikin birgaminsa. Sai Annabi Musa yunwa ta ɗan taɓa su, sai ce atina gada ana laqad laqina min safarina hadha mi madalla. Yushau, ka mana ɗan ka guzurin na namu. Ashe kifi, Allah mai iko, itace ya gutsal gutsal sai faɗa ruwa. Annabi Yushau ya ce, ah, ai kifi ya gudu. Ashe ma sun bar wurin ne, sun bar gurin ma. Sai da ya je wani guri sai ce atina ga da'ana, sai ce ara'aita iza auna ila sahari, lokacin da muka zo wajen dutsen nan, ai na manta kifi, kifi ya gudu. Sai ce zalika ma kunna nabi, to nan muke nema dama, mu koma, mu koma. Da ya koma suka bi, Allah ce fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Allah ce sai suka samu wani bawa daga bayinmu, Allah ce na bashi ilimi, na sanar da shi wasu abubuwa. Sai Annabi Musa alaihi salam sai ya samu Sayyidina Hadiru yana kishin gide, ya daga kafarsa ɗaya ya ɗora kan ɗaya, ya yi sallama, ya ce salamu alaikum. Ya dawo mar da sallama, ya ce wa? Ya ce Musa. Ya ce Musan bani Isra'ila? Ya ce ni ne. Ya ce maraba. Sai tashi ya zauna. Ya tambaye ce yaya mutanenka, me ya zo da kai? Ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushdan, ina so ne in bi ka in karu da wani abu da Allah ya baka. Halluru ya ce innaka lan tastadi a ma'i sabara, ba za ka iya bi na ba. Ta magana babba ce, a magana babba ce. Don Allah jama'a da 'yan uwana masu wazi, 'yan rawar kai da masu zafi, wannan babban karatu ne. Annabi Musa cewa bai ce la ba ko la, ce lan, sam sam ba za ka iya bi na ba.
Abinda Allah ya baka bai ban ba, ilimin da Allah ya sanar da ni kai kuma baka da shi. Sayyidina Musa ya ce to satajiduni insha Allah Sabira wala asilaka amra. In Allah yadda zaka same ni ina mai haƙuri, ba zan saba maka ba. Sai ce to fandalaka. Allah yana gaya wa Annabi Muhammad, Sayyidina Musa alaihi salam da Sayyidina Hajar, sai hatta iza rakiba fi safinati, suka je bakin ruwa, wani jirgin ruwa zai wuce, suka daga hankici haka kamar ga fasinja, suka shiga cikin jirgin ruwan. Sayyidina Halliru alaihi salam sai ya ɗauga tari, sai ya huda jirgin, kap kap kap. Annabi Musa na kallon sa, sai ce kai, sai ce Halliru, a harakata halittu, ai ka huda jirgi, ai in ruwa ya shigo jirgi in yayi nauyi sai mu nutse. Sai ce ba na ce in ka in na yi wani abu ka tambayen ba? Sai ce a to latuwa hizri, shikenan ya isa, ba zan sake magana ba. Sai malamai suke gaya mana, idan sai da Halliru ya huda jirgi, ruwa bai shigo jirgin ba yadda za su nutse, ai mahaifiyar Annabi Musa ma ta sa shi a cikin akwati, ta sa shi a ruwa, kuma ya je har gidan Fir'auna kuma bai nutse ba. To fandalaga hatta iza laqiya gulaman faqatalahu. Suna tafiya sai suka zo wani guri, sai ga wani yaro yana wasa cikin yara. Sai da Hadir alaihi salam sai ɗauki yaron, sai buga shi da jikin garu, sai kashe shi. Sai da Musa alaihi salam ya ce a Halliru, yaro ne a katartar nafsa bigayar nafsa, kai ka wannan fa abin babba ne, ka kashe rai, me yayi wannan yaron? Sai ya ce alam aqul laka innaka lan tastadi a mai sabra, shin ba na gaya maka ba ne ba za ka iya bi na ba? Sai ya ce a to tsaya tsaya, in sa'altuka an shay'in, idan na sa in na kuma tambaye ka to mu rabu. Sai ya ce in ya ce in na kuma tambaye ka mu rabu. Ya ce to mu tafi. Suka je wani gari in dakiya, suka shiga, suka tsaya garin, suka nemi a ba su dan accommodation, dan masauki da abinci. Amin amin. To mutanen garin marowata ne, suka ƙi ba su abinci, suka yi banza da su. To sai na Hadir alaihi salam sai ga wata katanga za ta faɗi, sai ta da ita da mu'jiza da karama da Allah ya bashi. Fa aqama, sai ta da katanga, wanda in kuɗi za a biya, wai kuɗi za a biya da yawa. Annabi Musa ya shiru, mutanen gari sun hana mu abinci, sun hana mu masauki, mu zo mu musu aiki kyauta. Sai Halliru, laushi talatta hasta alaihi, ai da kaso da suka ce a biya mu ladan wannan aikin da muka yi, ya za mu yi musu aiki kyauta? Ya ce to Musa, ha za fi raƙu bai ni wa bai naka, yau za mu rabu. Duk wannan kisa kun santa, amma kisar ana yin ta ne ba a gurguje za ka yi ta ba, a'a, kana son ka shigar da wani saƙo ne gurin 'yan uwa, ba kawai a zo a yi labarin ba a ce in a wuce, a'a, ka zama mai hattara akan ilimi. Karka ce sai abin da malamin ka ya koya ma shine gaskiya, abin da ka ji a gurin wani ba daidai ba ne. A'a, kila malamin ka almajirin wancan malamin ne. Sai na Hadir ya ce to za mu rabu, amma kafin mu rabu zan baka labarin abin da ka ga na yi. Na farko, ka ga na huda jirgi, wannan jirgin na wasu yara ne marayu, amma safinatu fakana illa masaki ko miskinai ya amalu da suna haya a cikin teku. Wa kana wara'ahu malikum, akwai wani azalimin sarki, shi kuma abin da yake da buƙata sarkin, duk inda ya ga jirgi mai kyau sai ya ƙwace. Shine sai na fasa jirgin, idan ya ga jirgin da la'ani ba zai karɓa ba.
To dama na miskinai ne, haya suke a cikin ruwa, suna haya, suna haya, suna samun abinci. Ka ji abin da yasa na fasa jirgin, amma ka ga ruwa bai shigo ba. Yaro da ka ga na kashe, yaro dai asalinsa kafiri ne, ƙarshensa ma kafiri ne. Ya iyayensa suna son sa, kada ya je soyayya ta dilmiyar da iyayen, kada ya je soyayya ta dilmiyar da iyayen su bata. Shine sai da kashe shi kafin ya tashi. Wannan gari da ka ga mun je, sun hana mu masauki, ba abinci, an yi iya ƙoƙari sun iya. To abin da ya kawo wannan, mahaifinsu mutumin kirki ne, ya bar dukiya a ƙarƙashin wannan katanga. Kada mutanen garin su ga dukiyar su kwashe, sai na tada katangar, dukiyar ta ɓace ga barin idan mutanen garin. Idan sun girma, Allah zai gwada musu su ɗebi kayansu. Wa ma fa'altuhu an amri, duk wani abin da ga yi ban gidan kaina ba. Zalika ta'wil ma lam tastabi alaihi Wannan shine abin da ka kasa bina.
Sabara.
To yan uwa, kun ga wannan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun yi tafiya, suka sauka a wani gari, a gefen gari suka nemi ɗan abinci. Kafin mutan da suna da ƙaunar baƙi, da baƙo ya zo ko ba na kirki ba ne, in ka sauke shi a gidanka ya ci abincinka, in aka biyo shi ba za ka ba da shi ba sai ka ji dalili, ka ce ya sauka a gidana ya ci abincina. To waɗannan sabon manzo Allah suka sauka, suka nemi a ba su ɗan abinci, babu, da akwai amma ba a ba su ba. Suna zaune, hakimin garin ko wani babban mutumin garin, sai kunama ta harbe shi. Aka rasa yadda za a yi, ga kunama ta harbi mai gida. Sai aka ce mu je mu tambayi bakin can ko akwai mai magani. Sai aka zo wajensu, aka yi sallama, aka amsa shi, da Allah ko da yake mun hana ku dai abinci, da Allah kuna da magani? Shugabanmu ne kunama ta harbe shi. Suka ce akwai magani kuwa. Nawa za ku ba mu idan ya warke? Za mu ba ku awaki kaza. To a yi masa magani. Wannan sabon annabi ya karanta Fatihatul Kitabi, Fatiha ya tofa, sai mutumin ya miƙe. Suka kawo awakin nan suka ba su. Sahabban annabin nan suka ce kai, mu fa annabi bai ce mana in an yi irin wannan mu karanta Fatiha ba. Ni dai na san tana da daraja, yasa na karanta, amma kada mu taba, mu koma mu gaya manzon Allah abin da ya faru. Bayan sun gama abin da suke yi suka dawo, ya Rasulullahi, kaji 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 kaji, mun je wani gari ba a sauke mu ba, ba mu abinci ba, kunama ta harbi shugaban garin, aka zo neman magani, muka ce me za a ba mu, aka ce awaki kaza, muka na karanta Fatiha ya warke. Annabi ya ce a raba da ni. Eh, ni ma a raba da ni. Sallallahu alaihi wasallama. Wa ya sanar da kai Fatiha tana magani? Ai kuwa magani ce. Wani nazil min alqur'ani ma huwa shifa'un. Fatihatul kitabi wai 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 babban abu ne. To da Allah, yan uwa almajirai masu wa'azi, yan uwa masu wa'azi, a dinga yin haƙuri, a dinga tafiya da fassara ko ta hadisin manzo Allah. A'a, karatun gashi, amma yaya za ka isar da shi wajen mutane? Na ga wata rigima a wayar hannu, na yi dariya, na yi dariya, na zauna na ce to, wani ne wasu ba su yadda da komai sai ƙur'ani, sai ce an yi wa annabi ƙarya. Manzo Allah ya je hajjin bankwana, ya yanka raƙuma wajen guda 60, amma kuma ya bar duniya an ce abin da za a ci a ɗakinsa babu. To kaga kai Sai a ƙwaƙwalwarka in ba ta da kyau sai a canza ma ita. Har ma suka ce wai annabi ya ba da jinginar sirkensa wajen wani Bayahudi, ya karɓi mudu na kayan abinci ya kai gida. Sai suka ce ƙarya aka yi wa annabi. Ina fatan ku gane. To ba na so in shiga cikin irin wannan kamar da na gaya muku ɗazu, amma a dinga taka tsantsan idan za a yi bayani cikin mutane, ka yadda cewa mutanen ba kamar ka suke ba. Akwai almajiri, akwai wanda ma fi ka karatun, akwai kuma jahili, akwai kuma wanda ba musulmi ba, shi kuma zai zo ya tsaya ko don ya ƙaru ko don ya ji me kake faɗa. To mu yi ƙoƙari don Allah don annabi, yan uwa, mu yi ƙoƙari. Bari ka ji hikimomin Allah Tabaraka wa ta'ala, irin ayyukansa da yake yi. Wani abin yanzu idan ina maganar ido, da zan samu abokina likitan ido sai in gayyace shi, sai in ce ya zo nan ya mana bayani akan ni'imar ido da Allah ya ba mutum. Kuma da zan samu wani aboki na likitan kunne sai in kira shi ya zo ya yi mutane bayani ga ni'ima da take cikin kunne, ni'ima kaza, ni'ima kaza, ni'ima kaza. Haƙori ku ba sai na faɗa ba, cirewa kake so a yi ya dame ka sai ka biya, ko ba ka ba ne? Sai ka biya. Amma yadda Allah ya maka har ka zama haka, nawa ka biya? Haka ido, nimar ido, ka je asibitin ido ka kare wa Allah godiya, lafiyar idon ka garo, sai dai baka da kuɗi ne a aljihunka. Je ka ga mai kuɗi ga idan ba idan, a ce mar ya fita waje, in aka yi lissafi zai kashe wajen miliyan 10, amma kai baka da 5,000, amma ga idan garau. To ka ce da Allah ka gode. Na innal lazina
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فاستقيموا إليه واستغفروه وويل للمشركين.
Mushrikin. Qul, Allah ya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ce musu inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne kamar ku. Kai sai ka yi sauri ki ce yuha ilayya, amma ana mun wahayi. Kaga manzo Allah da ya ce ni mutum ne kamar ku, a eh ina da ido, amma kuma idan manzo Allah ba irin naka ba ne. Yadda yake kallo ta gaba haka annabi yake kallo ta baya, ba kuma wani ido ba ne a bayan. Yadda yake gani a haske haka yake kallo a duhu. To ya kenan? In ya gida ma yana azumi sai ya ƙi cin abinci, Allah ne ke ciyar da shi kuma ya shayar da shi. Kuma harshensa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, baya magana san rai. Manzo Allah in yayi magana Allah ne ce. Manzo Allah ya ɗebi ƙasa, yaƙi yayi yaƙi, kafirai sun matsa wa muminai, sai ya ɗebi ƙasa sai ya watsa a fuskar kafirai, ya ambaci Allah, sai suka rikice. Sai Allah ya ce Muhammadu, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Da kai jifan ba kai kai jifan ba, ni Allah ni ne jifan. Girma ya isa. Duk mai cewa annabi mutum ne kamar kowa, ƙarya yake wallahi. A ƙarya kake wallahi. Ko mai unguwar unguwar nan ba daidai yake da kai ba. Ko mai unguwar unguwar nan ba daidai yake da kai ba. Balle kuma tafiya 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 tafiya. A'a, kul Allah ya ce Muhammad ce musu inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne kamar ku, amma yuha ilayya, Ana mun wahayi, mala'ika Jibrili na zuwa. Annama ilahukum ilahun wahidun, dahir Ubangijinku Ubangiji ne guda ɗaya. Fastaqimu ilai, ku tsaya ku daidaita, ku tsaya kyam ga Allah. Wastaghfiruhu, ku nemi Allah gafara. Wa wailun lil mushrikina, wani kwari ne a cikin wutar jahannama. Malamai suna ce mana wannan kwarin, ita kanta wuta tana neman tsari da wannan kwarin saboda bala'in da yake gurin. Ba mutuwa balle a huta, ba rayuwa mai kyau balle a ji daɗi. ‘Yan wutar mace Allah sai Allah maliku ka gaya wa Allah ya kashe mu, ba masaran. Sai ce kai inna kun maki suna zama za ku yi har abada. Allah kiyaye mu. Na.
الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم
kafirun. Allazina la yutuna zakata, waɗannan da ba sa ba da zakka, wahum bil akhirati hum kafiruna, kuma sun kafirta da ranar alkiyama, ba su yi tanadi ba balle su tsira, suna sabawa Allah. To zakka yanzu ba a yin ta sai abin da hali yayi. Ita zakka ana so in ka bayar ka ce zakka ce, sadaka kuma sadaka. Amma in kana gudun kar baɗi wani ya zo ya dame ka ko ga kaza da kaza, ka ba shi kai shiru. Wasu malamai sun ce, amma sun ce a'a, ka ce mar zakka ce. To amma ni abin mamaki, na san ana zakka amma ban sani ba. Ku yi haƙuri da Allah, masu girma gwamnoni, ku yi haƙuri. Ni dai ban taɓa jin an ce ga zakkar gwamnoni ba. Ga zakkar ministawa ne, ga zakkar shugaban ƙasa, ga zakkar mataimakin shugaban ƙasa. Sama ko ina kowane minista ya je jiha sai raba zakka. Miliyan 40, miliyan 1 za ka ba da, ka riƙe 39. Miliyan 40. To, miliyan 1 ba za ka bayar kawai. Ya za a yi jama'a? Miliyan 1 naira nawa? 25,000. To ban ji zakar sanatoci ba, ko ku nan ne ba a kawo ba, ban sani ba. Ka karɓa a unguwarku? A zakar sanatoci ka karɓa? Zakar ka karɓa ko ba karɓa ba? In ka karɓa to, in ba karɓa ba kuma to, in ya zo bayan an yi kuma ci ranka daɗe, in ba shekara ta yi muna nan muna jiran zakka. In ya kawo shi kenan, in kuma kuɗinsa bai kai na zakka ba shi kenan. Amma kuma ita zakka sai fa dukiyar halal ta arin gizo, ta sama da faɗi, ta babakere, ta gafiya tsira da na bakinki ba. Inna Allah ta'ala ɗayyibin. Ko ƙara samun to ta kun ba ni na faɗa ba. To sanata, ko ka ji haushi na, ka ji a bakinsu. Allah mai tsarki ne kuma yana son mai tsarki, kuma baya karɓa sai mai tsarki. To sai ka tsaya kai lissafi, yaya ake zakkar yanzu? Ya za a tara mutane za a ba zakka ana ba da naira 500 biyar? A'a, abin da ake nufi da zakka, ka fi da zakka ta miliyan 5, sai ka duba makota, akwai wanda yarsa ta isa aure ba kuɗin auren, akwai wanda katangarsa ta kusa faɗuwa ba abin da zai tada ita, akwai wanda ga kaza, akwai wanda ga kaza, akwai wanda ga kaza. Sai ka ce to abin da zan yi, wane ga zakka naira 500,000 ne. Ai wannan ka ba shi jari. Wani ma ka ba shi 500, wani ka ba shi 300, wani ka ba shi 200, ka tashe shi. In an jima da za ka sa ɗan rahoto, ya yi kasuwa, ya tafi awo, Ya tafi wajen masu sai da yadi, zai dinka wa 'ya'yansa kaya. Ya tafi wajen masu atamfa, uwarsa ko matarsa zai dinka mata zani. Shi ma ina gurin tela an fara gwada shi, shi ma ya miƙe, shi ma yau ba dama ne. 500,000 ba wasa ce, shi ma ba dama ne. In ma zan ɗauko kuɗin sai an yi wani haka, wai an taɓa yau, wai zai zaro, shi ma ya yi kuɗi yau. Amma ka ba mutum naira 500, haba algafata malam, ban ce ba ta yi ba, amma me zai siya da ita ya more? Ka ba shi dimbus yadda Allah ya baka dimbus, ko ba haka ba ne? To Allah ya ce fa wailun allazin la yutuna zakata, waɗanda ba sa ba da zakka, buhum bil akhirati hum kafiruna, sannan sun kafirta kuma da ranar lahira. Na'am.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير
Mamnun. Innal ladhina amanu, haqiqa waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar alƙiyama, lahum ajrun ghairi mamnun, suna da wani lada Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai rage musu komai ba, zai ma ƙara musu. Kayi ɗaya, Allah ya ƙara ma tara. Kayi 100, Allah ya baka 1000. To duk wanda ya imani da Allah, ya yi aiki na gari. Jama'a, ga wani abu nan, wannan ayar da malam zai ja, abin mamaki kuma abin sha'awa. Za ga mutum ya tada kamfani, za ga mutum ya yi gida, za ga mutum ya yi wata gona. Yau an yi wannan, gobe an haƙa wannan, jibi an yi wannan gini, gata an shuka wannan. Bari ka ji wata ƙudura Allah da hikimarsa. Me ya ce?
قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين.
Alamin. Qul, Allah ya ce musu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a innakum latakfuruna billazi khalaqal arda, yanzu ku za ku kafirce da Ubangiji wanda ya halicci ƙasa fi yaumaini, a kwana 2 Allah ya wannan ƙasar. Wa taj'aluna lahu andadan, ku haɗa Allah da abokin tarayya, kuna cewa gumaka abin bi ne, gumaka abin bautawa ne. Zalika rabbul alamina, wanda yi wannan a kwana 2, dahir ubangijin talikai ne. Sannan ma
وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين.
Sa'ilin. Wannan Ubangiji wajen fiha rawasiya min fawqiha, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya ƙasar wannan a kwana 2, sai kuma ya halicci duwatsu don ta daddanne ƙasar, kar ta dinga juyawa da mutane. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, Allah ya sanya albarka cikin ƙasar, ruwa da abin da yake fitowa daga cikin ƙasar na arzikin da bayan Allah za su amfana, fi arba'ata ayyamin, a kwana 4, sawa'an lisa'ilina, daidai ga masu tambaya. Kash, akwai sauran bayani, ku bani ku yi haƙuri saboda ana nuna min minti 2 ya rage. Mu sake haɗuwa gobe mu dawo nan baya. Na ga wannan wani da tafsirin wannan Malam Muhammadu Sani, na ga abin da ya rubuta a cikin wannan ya bani sha'awa ƙwarai, kuma ni ma zan gaya mana. Na ga wasu tafsirai na wasu malamai akan waɗannan abubuwan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, har magana sama. Kar ka ɗauka wai bature ne yake kaza, a'a, Mu dawo baya goben Allah ya kai mu lafiya. Abinda muka faɗa Allah ya sa mu yi aiki da abin. Wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka yi mana albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Waɗanda Allah yake wa gafara a daren nan Allah ya sa muna cikin su. Allah ka yi mana gafara. Allah ka ji kan magabatan mu. Waɗanda Allah yake amsa wa addu'o'i Allah ka sa muna cikin su. Allah ka amsa mana addu'o'in da muka roƙa. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Allah kar ka kama mu da abin da muka yi mantuwa ko muka yi kuskure. Allah ka yafe mana. Allah ka yi mana gafara. Allah ka yafe mana. Allah ka yi mana gafara. Allah halin da muka shiga a ƙasar nan Allah ka yaye mana. Halin da muka shiga Allah ka yaye mana. Halin da muka shiga Allah ka yaye mana. Allah mun tuba, Allah mun tuba. Salati 10 ga annabi. Istighfari 10. Allah ka gafarta mana. Fatiha da salatul fatihi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. La haula wala quwwata illa billahi bakwai.
Amin. Allah ya amsa.
Allah ka biya mana bukatunmu duniya da lahira. Allah ka tsare mana imaninmu. Allah ka tsare mana mutuncinmu. Allah ka tsare mana addininmu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka arzuta mu da khatimatu sa'ada. Iyayenmu da suka rasu Allah ya gafarta musu. Allah ka yi rahama kabarinsu. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Wanda suke da lafiya Allah ya sa lafiya ta zama mai albarka. Wannan makaranta Allah ka tsare mana ita. Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka isar mana da nufin mu don albarka annabi. Wallahu galibun ala amrihi bakwai. Allah ka amsa mana. Allah ka biya mana buƙata. Bisirrul Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim.
Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. على بام الخير.
Alhamdulillah.